Shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya yi wasu jawabai wanda ya ƙarfafa gwiwar matasa na ƙasar Burkina Faso da ma na ƙasashen Afirka gabaki ɗaya. A cikin jawaban shi ya yi jawabai wanda ya ce dole ne a ƙarfafi matasa da samar musu da aiki mai tarin yawa da kuma samar da kamfanoni na cikin gida. A gabar da ya yi magana, akwai wata magana wadda ta fi jan hankali musamman ma a kafofin yaɗa labarai, inda ya bayyana cewa ƙasar shi ba za ta sake odar wasu kayayyaki na sojoji ba, wato wanda suka shafi mota blindée, wato mota mai silke wadda jami'an tsaro suke hawa. A cikin jawaban nashi ya ce ƙasar shi ba za ta sake sayowa ba in dai daga ƙasashen waje ne, wato wanda aka riga aka sayo an siyo da kuma wanda aka yi oda su, to dole za a kawo su cikin ƙasar. Amma dai dole ne a ƙarfafa matasa da su ci gaba da kerawa kamar yadda aka kera a 'yan kwanakin da suka gabata. Wanda ba su sani ba dai ba, shugaban ya yi jawabi ne a ranar shekaran jiya a wata tattaunawa da yi da manema labarai kamar yadda aka yada a RTB, wato kafar yada labarai ta ƙasa. A cikin kalaman nashi ya ce dole ne matasa su zamanto masu samar da goban ƙasa kamar yadda ƙasashen. Ya ce babu yadda za a yi ya kasance muna da matasa masu hankali da basira da hikimomi amma ba mu lissahi da su, wato ba mu dogara da su ba. Abu na farko, ya kamata su kansu matasan su dogara da kansu, daga bisani kuma ƙasa ta dogara da su. Wannan shine hanya madaidaiciya wadda ya kamata matasan su yi lissahi da ita da kuma la'akari da ita a wannan lokaci. Idan muka yi diba akan komai da komai da muke amfanuwa a cikin ƙasashenmu da su, kama daga injina, motoci, wasu abubuwa makamantan wannan, duk ana shigowa da su ne daga ƙasashen ƙetare. To ina gobanmu, ina makomarmu, mu menene amfaninmu? Ilimi da abubuwan da muke ba ɗalibanmu tsawon lokaci babu yadda za a yi mace amfanin shi ko kuma ya. Ya ce abu na farko wanda ya kamata a yi, su matasan su dogara da kansu. Idan ya kasance sun fara dogaro da kansu, to hikimomi da basira kullum haɓaka ce za a yi. Ya ce a 'yan kwanakin da suka gabata ya tattauna da wasu kamfanoni wanda suke samar da, wato wanda suke juya injinoni da wasu, wato wanda suke sauya musu tsari, inda ya magana da su ya ce to me zai sanya ba za su ringa kirkirar nasu ba, tunda suna da basirar da za su iya canza ma wani inji kama daga wata kama? To abin da ya kamata dai shine su samar da inji. Ya ce idan har ba su da ƙarfi ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan, ya ce ai yana da kyau su zo su sami ministar ko kuma su samu gwamnati akan su kai kokensu. Daga bisani kuma za a yi zurfin lissafi da bincike a ga menene ya kamata a yi musu. Idan har ilimi ne ba su, za a iya kwaso wasu daga cikinsu, za a kai su inda za su sami ilimi da basira wanda za su ringa samar da wannan abu. Baya da haka kuma ya ce akwai abubuwa da dama wanda suka shafi injinoni da motoci wanda tuni an ware kerawa a cikin ƙasar. Ba abin bakin ciki ba ne ko kuma Allah wade a kera ɗaya, biyu, uku ko sama da haka ya kasance duk ba a yi amfani da su ba. To wannan ba matsala bace kuma ba asara bace. Idan za a ci gaba da yi, to dole ne wata rana za a wato za a dace. Idan an yi wata bata yi ba, to dole ne wata rana idan aka yi za ta yi. Sabida duk kuskuren da aka yi wajen kera wata, to ba za a taɓa maimaita shi akan wata ba. Kama daga yadda aka kera mota, ya ce abin farin ciki da kwanciyar hankali ko kuma da bugun ƙirji ne yanda matasa suka kirkiri wata mota wadda a 'yan kwanakin baya kowa da kowa ya ganta, wanda har a wannan tashar mun gabatar muku da ita. Dole ne mu ƙarfafa irin wannan matasan da kuma samar da wasu ƙananu wanda ba su kai su ba, da kuma tura su wasu makarantu wanda za su kwaso ilimi, wanda za su zo su fashe kolin wannan ilimi a cikin ƙasashenmu. A 'yan kwanakin baya, kaftin in ya bayyana ma ministar da ya agriculture, wato ministan noma, kamar lokacin da aka yi baje kolin wasu kayayyaki wanda aka siyo daga ƙasashen ƙetare, wato injinoni da taraktoci na noma wanda aka yi. Ya ce lokacin da aka gabatar da wannan kayayyakin ya ja kunnen minista akan ce mishi lallai duk abin da ya kamata a yi a yi nan da shekarar 2026. Babu yanda za a yi ya kasance wannan kayayyakin a ƙara siyo su daga wata ƙasa. Ya ce a yanzu an yi uzuri akan cewa ba a tanadi abubuwan ba ko kuma ba a zuba ɗalibai wanda za su iya samar da abin ba. Amma tun daga lokacin aka ware ɗalibai wanda aka tura su manya-manyan makarantu na kimiyya da fasaha wanda za su je su samo ilimi yanda ake ƙera wannan abubuwan, wanda za su zo cikin gida su ringa ƙerawa. Kamar yadda dai kowa ya sani, ribar ƙera maka wato ƙera kayayyaki a cikin ƙasa ba ta ta'allaka ba ne kawai da samun kayayyaki ko kuma da daina saiwa daga wasu ƙasashe, har ma da haɓaka tattalin arziki daga wani matsayi zuwa babban mataki. Idan aka diba yadda za a yinga cin moriyar abin kama daga wajen daina sayo shi daga wasu ƙasashe da kuma ajiye kuɗin a cikin ƙasa. Haka zalika za a ringa ɗaukar ɗimbin matasa wanda hakan zai rage matasa masu zaman banza. Wannan babban abin farin ciki ne da alfahari. Akwai abubuwa masu tarin yawa wanda ba za mu iya bayyana su a halin yanzu ba, wanda tuni mun ɗauko lissafin su, wato an yi program ɗin su, kawai ƙaddamar da su ne ba a yi ba, suna gab da kaiwa gaɓar da ake buƙata. Wato matasan da aka tura su yi karatu akan fasahohi da wasu manya-manyan abubuwa a manyan makarantun duniya.
Wanda za su zo nan cikin gida, wasu daga ciki su samar da kamfanoni a ƙarƙashin kulawar gwamnati, wasu kuma za su ci gaba da horar da matasa ko kuma 'yan ƙasa wanda suke da buƙata ko kuma wanda ya zama dole su shiga wannan harkar domin ƙasa ta dogara da su ko kuma su kansu su dogara da ƙasa. Wannan shine abin da muka ba muhimmanci a wannan lokaci. Ba za ya kasance ba dare da rana, safe da yamma, wai lissafin ma akan mi zan mu so daga wasu ƙasashe ne mu kawo ƙasar mu ba. Tabbas abin alfahari ne a siyo wasu kayayyaki ya kasance kuna da su a cikin ƙasar ku, amma ƙololuwar abin alfahari shine mu samar da shi a cikin ƙasar mu. Muna da duk abin da ake buƙata domin kaiwa babban mataki. Kawai abin da ya kamata shine ya kasance muna da zuciya da tunani wanda zai yi, wato wanda za mu ringa amfani da shi a hanyoyin da muke buƙata. Ya kasance muna da lissahi da basira. Wannan shine babban abu mai muhimmanci a rayuwar yau da kullum. Idan muna da tunani akan abin da za mu yi, to ba shakka samar da abin abu ne mai sauƙi, kamar yadda shugaban ya bayyana ma 'yan jarida.